Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimurin sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu mai albarka na Gare Ku Matasa, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar mu ta New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Yau ma kamar kowane mako, shirin namu ya zo muku da batu mai matuƙar muhimmanci, a inda a yau za mu wato ainihin taya Jamhuriyar Nijar murnar cikarta shekaru 58 da samun 'yancin kai, wanda aka gudanar da wannan biki a jiya Juma'a, wanda kuma mun gayyato baƙi na musamman domin tattaunawa akan wannan ƙasa mai albarka da kuma don kuma jin irin abubuwan da wannan biki na 'yancin kai ya ƙunsa. A farko ina yi wa Malam Attahir Alhamza barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai, Malam Abdulaziz Kaliman, da fatan dai an wuni lafiya kuma.
Lafiya, alhamdulillah. Sai kuma Malam Abdulwahab Anko, mune maka barka da shigowa cikin wannan fili mai albarka na Gare Ku Matasa.
Barka dai, Abdulaziz.
Masha Allah. To, Malam Abdulwahab Anko shi tsohon shugaban ɗaliban Jamhuriyar Nijar ne a wannan ƙasa ta Sudan mai albarka. Na manta ban ambata ba, ina nema afuwa. Masha Allah. To, masu kallon mu, kamar yadda muka yi alƙawarta muku a farkon shirin, yau za mu tattaunawa ne akan ranar 'yancin kai ta Jamhuriyar Nijar, wadda ta gudana a jiya 3 ga watan Agusta na shekarar 2018. Da farko zan fara da Malam Attahir. Malam Attahir, gashi a jiya ƙasar Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya ta ɗauki ɗimin yin biki na cikarta shekaru 58 da samun 'yancin kai. Samun 'yancin kai ga ƙasar Nijar, ko mu ce samun 'yancin kai ga kowace ƙasa, wani abu ne wanda 'ya'yan wannan ƙasa da ma maƙotanta ke alfahari da shi, kai da ma dukkanin 'yan wannan nahiya. A matsayinka na ɗan ƙasar Nijar kuma mai kishin wannan ƙasa, yaya ka ji a jiya, kasancewar jiya an yi biki na shekaru wato ainihin 58 da samun 'yancin kai?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Haka ne, jiya 3 ga watan 8 cewa Nijar, ƙasar Nijar ta cika shekaru ɗaiɗaiɗai har shekaru 58 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallakan ƙasar Faransa. To, idan an ka yi waiwayo adon tafiya, kuma idan an ka zo an ka diba shi ranar da ta iske ƙasar Nijar, kaico za a ce samun albarkaci ko samun 'yancin nan, za mu ce akan takarda ne yake. Amma idan an ka zo an ka diba a kan terrain, yani a maidani,
abin da yake faruwa
a hakika, cewa za mu iya cewa gaskiya kai shi wannan 'yanci akwai sauran shi. Amma bisa takarda turawan mulkin mallaka sun bar mana 'yanci.
Sun miƙa.
Amma yanzu yadda yake kan gaske, a hakikanin al'amari, za mu ce da saura.
Wato duk irin abun nan ne da Hausa yake cewa akwai lauje a cikin naɗi.
Akwai lauje a cikin naɗi. Sosai ka. To, shi dai wannan tarihi, wannan 'yancin kai an samo shi ne daga turawan mulkin mallakar Faransa, kamar da na faɗa daga gaba da baya, 3 ga watan 8, yani watan Augustus kenan, shekarar 1060. A lokacin shugaba na farko wanda aka ba tutar Nijar shine marigayi Diori Hamani. Shine shugaba na farko wadda Nijar, ƙasar Nijar ta ɗauka bayan samun 'yancin kai. Idan an ka diba, an ka koma baya, yani an yi gwagwarmaya shi kan da a samu wannan 'yanci. 'Yan Nijar, kakanninmu, iyayenmu sun zub da jini. Jininsu ya zuba kan nan mu zo a samu wannan 'yanci. Idan an ka diba a ƙasar Nijar, za a diba cewa ko ta kudu, gabas da yamma, kudu da arewa, 'ya'yan wannan ƙasa sun tashi sun yi gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa.
Kafin a ce an ba da 'yancin kai.
Kafin a ba da 'yanci. Zan fara daga arewa, yani a wajajen yankin Agadas kenan. Kowa san cewa a Agadas an samu wani fafutuka mai karin samun 'yancin ƙasar Nijar wanda ake ce mishi Kausen. Kausen, kowa ya san gwagwarmayar da ya yi cewa ya samo ma ƙasar Nijar 'yancin kai. Bayan shi a Zandar, yani kudu maso gabas kenan.
Kausen, mai da kai baya kaɗan. Ya daɗe yana gwagwarmaya da kuma fafata da su turawan mulkin mallaka ne? To kuma yaya ƙarshen sa ya kasance?
Idan an ka diba, su ƙasashe turawan mulkin mallakan Faransa Zan ce sun shigo a Nijar tun wajajen shekara ta 1829 ne. Kahin shekarun 1900 sun kai
A wani lokaci suka mamaye jamhuriyar Nijar?
To, sun samu sun mamaye Nijar a shekarun 1829 zuwa da har da 30 zuwa kusan da 45 ma. Sun shigo Nijar ta kowane ɓangare. To shi Kausan ya yi fafutuka shi ne a cikin shekaru 1832 a yankin Agadas kenan.
Lokacin ba su daɗe da shigowa ba.
Ba su daɗe da shigowa ba. Amma da ya zamanto a lokacin ma 'yan fafutukar da ya zamanto kamar sarake ne su a yankinsu, su wayannan masu fafutukar samun 'yancin nan. To sai da ya zamanto kuma Afirka lokacin yani ba a zancen wayewa, ba ko ina hadara ko civilization ta kai ba. To sai aka samu masu yi masu waɗannan sarakai, ana samu masu yi musu zagon ƙasa.
Wato sai kasance da ɗan gari akan ci gari.
Da ɗan gari aka ci gari, kamar da Malam Bahaushe ya faɗa. Kenan su tura idan sun ka zo suna ƙoƙari ne su samu sirrin wannan Gari, masarautar, yani ƙarhin sojojinta za su yi su samu wa khasatan dai harkar soje, harkar tsaro na wannan masarauta.
gari. Ya yake.
Za su yi ƙoƙari su samu sirrin ta ina za su kai hari, a wani lokaci za su kai hari.
Da zarar sun samu wannan, Sun riƙe zuciya.
to shi kenan. Idan sun kai za su kamar abin lokacin a gargajiyance ana ce kamar minista na tsaro shine sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi shi yake da wannan a wannan abun nan.
Shi yake da wannan ikon.
Wanda yake iko kenan, za su yi mishi alkawali cewa idan sun ka samu, sun ka shiga, sun ka kama iko, to shi za a naɗa a sarki. To kenan shi kuma ɗan adam dama ko da yau lokaci Yana da son mulki.
yana da son mulki.
To To ka gani kenan, sai ga kawai ai dama ce ta samu shi ma.
Da san a ce shi ma wani ne. Bari ya amfani da ita.
shi ma ya amfani da ita. Ashe amma mi turawa guri ne suke mishi, suna son su yaudare shi ne, sai ba da sirrin shi wannan masarautar da sirrin sarkin, an ka zo an ka yaƙi shi Kausan. Bayan sun ka mulki kuma har yau ba shi sun ka ba ba.
Wato dai wani zagon ƙasa ne aka yi, shi kuma aka yi masa shigo-shigo.
Ba zurhi.
Sai kuma ya shigo ya faɗa.
Ya shigo ya fada. Idan mun ka komo a taƙaice ne yake tahiya tun da lokaci bai isa mun. Idan mun ka dawo a yankin Damagaram, muna da shahararren gwarzo wanda ya yaƙi shi ma tare da tura mulkin mallaka, ana ce mishi Umar Kuran Daga. Ahmad Kuran Daga. Kuran Daga kowa ya san shi, yani yadda ya yi cewa ya ga ya samu 'yancin Nijar 'yanci. Amma shi ma bai kai ga gajiyar shi ba, Saboda shi ma ya kai ƙarshen shi ne ta nafsin yadda An kai ma Kausan.
gaci ba. Yadda aka yi wa Kausa. Shi ma haka aka shigo masa.
haka aka Shigo da shi, aka samu suka karya shi. Idan muka dawo a yamma, wajen jihar Tilberi kenan, a nan ma an samu shi ma wani malami da ya yi fafutuka da tura mulkin mallaka, ana ce mishi Alfa Saibu. Yani da kamar da wani yare ne na Zabarmanci ake ce Alfa Saibu, yani malam kenan.
Kamar malam.
Malam kenan, Malam Saibu, shi ma ya yi yaƙi da tare da tura mulkin mallaka. Idan muka dawo wajen gabasin ƙasar Nijar kuma, a jihar Maradi kenan, nan ma an samu su ma gwaraza Wanda suka yi suma suka fito suka yi yaƙi da wannan tura mulkin mallaka.
wanda suka fito. Wato dai gabas da yamma, kudu da arewa, babu inda ba a samu waɗanda suka yi wa turawa mulkin mallaka ƙalubale ba.
Sosai kwa zama a garin jihar Maradi muna da kamar su wannan, me ake ce mishi, Jangwarzo. Kowa ya san su ma sun yi yaƙi tare da wannan tura mulkin mallaka da ire-irensu. Idan an ka dawo a nan yamma maso kudu ko yamma maso gaba zan cewa, a wani yanki da yake cikin Doso ana ce mai Dogon Dutse, nan ma an samu mace mai kama maza. Ita ma ba a barta a baya ba.
Ita ma sai da ta fafata.
Ita ma sai Ta fafata da tura mulkin mallaka na Faransa.
Faransa, Allah
Ana ce mata Sarauniya Mangu. Ita ma ta taka rawa domin ta ga cewa ta samu ma Nijar 'yancin kanta. Kenan idan mun ka diba, mun samu mazaje da sun kai gwagwarmaya, akwai ire-irensu Suka fafata, amma sai dai kai ba su cimma gajiyarsu ba sai lokacin da ita ƙasar Faransa ta mamaye Nijar gaba ɗaya ta ko'ina.
suka fafata. Nijar. Sannan wato aka samu daga baya
aka samu 3 ga wata an ka samu an ka bata shi wannan 'yanci yau da ya gudana a jiya.
Masha Allah. To bari mu tsallaka wajen Malam Abdulwahab. Malam Abdulwahab Anko.
Malam Abdulaziz.
Ƙasar Nijar ƙasa ce wadda take za mu ce shahararriya Sosai, musamman kuma sananniya a yankin nahiyar Afirka, kai da ma faɗin duniya baki ɗaya. Na san mai kallo da kuma sauraron mu a yanzu haka za su so su ji adadin al'ummar wannan ƙasa, adadin jihohin da take da shi, da kuma iyakoki da ta yi da wasu ƙasashe waɗanda suke kusa da ita. Daga ɓangaren ka, Malam Abdulwahab.
To shi kenan, Malam Abdulaziz. Na farko dai ina yi wa gida Hamza wannan sharhi da ya dogo. Ya yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Ƙasar Nijar tana ɗauke da al'umma kusan in ce miliyan 17.5 a lissafin Alfenuwa 2011, idan magana ta inganta. Yawwa.
Al'umma miliyan
Yawwa, 17,500 ko kuma da rabi dai.
Masha Allah.
Sannan tana ɗauke da faɗin ƙasa 1267 kilomita murabba.
Na'am, wato kamar dai da yake sananne, ƙasar Nijar ƙasa ce mai girma da kuma faɗin gaske.
Ƙasa ce mai In muka duba cikin Afirka, kusan ita ce ta huɗu ma zance, ba Afirka ba, cikin Garba Afirka kenan, Afirka ta Yamma.
Afirka ta Yamma haka.
Daga in ka ɗauki su da su wannan, to ita ma tana da kusan dai ta biyu ko ta ɗaya za ta ɗauka. Salin daulolin da ko kuma ƙasashen da suke kewaye da Nijar su ne ƙasa guda bakwai. A gabas akwai ta Chad, a yamma akwai Burkina Faso da Mali.
Ƙasar Chad.
Sannan a kudu akwai Nigeria da Mali da Benin. Sannan a ina arewa akwai Algeria da Libya. Sannan tsari na cikin kakasuwarta, tana da yankoki. Da muna cewa yanzu yankuna ake cewa guda takwas. To ƙarƙashin wannan yankuna yawwa, Jihohi, da muna kira jihohi.
Kamar jihohi kenan ko kuwa?
To amma yanzu sai kuma aka maida shi yanki yanki.
Eh, ƙwarai.
Akwai yanki na farko, shine inda asima take, ko kuma in ce inda babban birni yake, shine Niamey. Sa'ilin sai akwai Maradi, akwai Zinder, akwai Diffa, akwai wannan Tillabéri, sa'ilin akwai Agadez. Ina ga na faɗe su da ko.
Masha Allah.
Sa'ilin sai aka samu ƙarƙashin su akwai yanke-yanke nan jihohin kenan, su kuma 36 ne. Wannan kenan ƙarƙashin kowace jiha, kowane yanki yana da nashi jihohin da ke ƙarƙashin su.
Na'am. Masha Allah.
Kusan ce na ba da amsa tambayar da kai mun, ban sani ko akwai wata ƙari cikin abin da ka tambaya.
Masha Allah. To a wannan yankoki da suke akwai, yaya tsari na gudanar da mulki misali a yanzu za mu iya cewa yake? Su waɗannan yankuna guda takwas suna da jagorori ne guda ɗaiɗai a ƙarƙashin su, kamar jagorori nawa ne, sannan su waye suke biye da su?
To, kamar dai da ka san tsarin, irin misali a ce yanzu akwai abin da muke ce ma kowane yanki ana akwai abin da ake ce mayor, ai wannan préfet. Me ake ce mishi, Hamza?
Da yaren Faransanci kenan.
Da sama da muna Muna da gouverneur.
Yawwa, gwamnan jiha. Wannan gwamnan jiha ƙarƙashin shi za a samu baldiyat kenan, kawa commune commune, ƙarƙashin kowane region.
Ƙananan hukumomi kenan.
Yawwa, ƙananan hukumomi shine yake cin baldiya da nan su don kowa haka ba. To kowane ne yanzu idan aka ce, dan yanzu akwai lokacin aka yi wani abu da ake ce decentralization. Da dukkan hukunci ana daga shi ne gabaki da idara ce sama uliya idan daga shugaban ƙasa ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa. To yanzu a halin da ake ciki, kowane yanki yana da 'yancin kanshi, haka ne, Hamza? Kamar misali a ce jiha kaza nan kusan ita ke yi wa kanta aiki. Da kuma hukuma ke zawa ta yi mata aiki komai da komai. Amma yanzu ana baiwa kowace jiha dama yawwa misali irin ababen da suke samu na kuɗin shiga don su yi wa mutanensu Aiki.
dama da kuma 'yancin kanta ita ma ta gudanar. ayyuka. To misali za mu iya tambaya a nan, su waɗannan jihohi da aka ba su damar gudanar da ayyukansu da kuɗaɗen da suke samu na kuɗin shiga ta wannan jihar da suke gudanarwa?
Kusan haka ne. Idan an ce an zo an yi wannan budget, wannan me ake ce shi da Hausa?
Budget.
Gwamna.
Kasafin kuɗi.
Kasafin kuɗi. To kusan kowace jiha akwai abin da ake bata, amma ƙarfin yanki suke tsaya su yi wa jihar su aiki.
Wato wannan shine kamar wasu matakai na siyasa da ƙasar Nijar take akai.
wani matakai na siyasa wanda Maybe Hamza ya ne faɗi cikin wannan yankin na ni da tarihi ka tambayo da zan iya baka amsa cikakkiya, amma ya ka ce irin wannan, maybe Hamza sai yi sanin wannan ababen.
To masha Allah. Malam Hamza, na dawo gare ka.
Na'am, Malam Abdulaziz.
A yanki na ɓangaren tattalin arziki, ƙasar Nijar a lokacin da turawan mulkin mallaka na Faransa suka shigo, menene abin da suka tarar da al'ummar ƙasar Nijar suna dogaro da shi, ko in ce suna riƙe kansu da shi, wanda kuma ya gangaro ya gangaro har kawo yanzu? Yaya abin yake?
To Malam Abdulaziz, a san cewa ƙasar Nijar kamar kowace ƙasa ta ƙasashen Afirka sun dogaro ne, tattalin arzikinsu ya dogaro ne kan, zan cewa, noma da kiwo tun kafin zuwan turawan mulkin mallaka.
Tun ka tun ka tun kenan. Tun kan a haifi uwan mai sabulu ba.
To shi kenan ko.
Take da farinta.
Aiwa, to kenan za a zo ƙasar Nijar, idan an ka raba abin da ya shafi tsarin tattalin arziki, za a ga cewa ta dogara ne kan noma da kiwo. To shi cikin noman ya ɗauki kashi 44 da ɗigo 8 a cikin 100.
Na abun da ƙasa take riƙe kanta da shi.
Shi ne wanda shi ya ɗauki kaso da yawa. Sannan idan an ka dawo wajen harkar kasuwanci da sauran ƙira aikin hannu, shi kuma zai ɗaukar kashi, zan ce maka, 36 A cikin 100.
a cikin 100. To sauran kiwo aka bawa koko?
A'a, sauran abun nan kamar can kashi 44 in noma da kiwo su sun ka ɗauki wannan.
Ayuwa, su suka haɗe gaba ɗaya wannan.
To in ma ya zamanto kiwo ne na abun nan na dabbobi ko kuma kiwo ne na kifin ruwa. Zama saboda ƙasar Nijar Allah hore mata tafki wanda take noman kihi a cikin shi. Shine ake cema Fleuve du Niger. Tunda can ne ma asalin sunan ƙasar can ya hito. Shi wannan tafkin, ƙasar Nijar ta ɗauko sunanta ne daga wannan tafki. Wanda shi kuma ya samo asali daga ƙasar Gine. Akwai wata mahitar ruwa da ake ce mata Futa Jalon, da can shi wannan dutse ya samu, ya zo ya ratsa ƙasar kan kilomita 550. Har ya je iyaka, ya je huce cikin Najeriya, har shiga cikin abun nan ita tekun Atlantika. Kenan idan an ka diba kenan ca ana noman kihi a Nijar.
To ko wannan ita ce alaƙar da ta sa ita jamhuriyar a ƙasar Najeriya ma akwai jiha Niger?
To ana ce zama kamar da Faransanci akwai jiha da ake ce ma Delta Niger, inda abun ga suke. Kenan idan muka dawo biskan wannan abun, biskan noma kenan, noma da kiwo kenan, kiwo dabbobi da na kifi duk ya shiga cikin noma. Yanzu idan shi kasuwanci da sauran kere-kere aikin hannu shi yake da kashi 36 Cikin 100.
cikin 100.
Kenan kashi sai kuma abun nan haƙo ma'adinin ƙarƙashin ƙasa. Saboda ƙasar Nijar Allah hore mata da alburtai na ƙarƙashin ƙasa. Kama daga ƙarhen uranium ne, zinariya ce, ƙarfe wanga baƙin ƙarhe ne, siminti ne, duka ƙasar Nijar Allah hore mata da wannan. To idan an ka diba shi ga man fetur wanda ya zo daga baya shi kuma.
Ga kuma man fetur da
Sai idan an ka diba kenan shi wannan na ƙarshen yake ɗaukar kashi 6. Kashi 6 a cikin 100. Tunda wannan irin wannan abun nan, wannan tsari yawanci za ka zo ka diba gwamnati ita take kankame wannan abubuwan duka. Kenan talaka bai samun shiga ciki har ma ya kawo tashi
gudunmawa. An ce arzikin ƙasa ne kuma gwamnati ita ce da ƙasa.
To ka gani kenan ko?
Na'am. Masha Allah. To za mu koma wajen Malam Abdulwahab.
Faddal.
Malam Abdulwahab, za mu so ka kwararo mana da mu da masu kallo da kuma sauraro a tarihin shugabanni na ƙasar Nijar, musamman tun daga lokacin da aka samu wato ainihin 'yancin kai zuwa kuma yanzu, waɗanne ne suka samu damar zama shugabanni ko mu ce jagorori a wannan jamhuriya ta Nijar?
Lalle Malam Abdulaziz, ka tambaya.
Na'am.
Kuma da izinin Allah ina fatan in kawo muka su yadda ya kamata.
Masha Allah.
Kamar yadda kusan Hamza ya yi sukuwa a wannan wajen, ya kammala komai da komai. Amma hakan ba zai hana ɗan yi baya kaɗan ba. Saboda kusan an ce kamar yadda kuma Hamza ya riga ya faɗi, ya ce waiwai Adon tafiya.
adon tafiya. Haka.
Saboda in ka kulla alaka da baya sai ya haska maka gaba har kawo abin da kake buƙatar kawo.
Haka.
Kusan waɗanda suka fara gwagwarmaya, ba zan yi magana akan gwagwarmaya ba, dan zan kulla alaka ne da ita gwagwarmaya da kuma har zuwa Samun 'yancin kan.
To ina ganin kafin ka kulla wannan alaƙar, bari mu kulla alaƙa da zuwa hutun rabin lokaci mu dawo, in ya so sai mu dora akan inda muka tsaya.
To shikenan.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da tashar ku mai farin jini ta New Africa TV Hausa a cikin shirin mu na Gare Ku Matasa, inda a yau muke tattaunawa akan ranar bikin 'yancin kai na Jamhuriyar Nijar. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kada dai ku manta, kuna tare da tashar ku mai farin jini ta New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, muna tattaunawa ne akan ranar bikin 'yancin kai ta Jamhuriyar Nijar, wadda ta gudana a jiya Juma'a 3 ga watan 8, wato watan Agusta na shekarar 2018. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin abin da muka tanada muku da manya-manyan baƙinmu. Sai dai kafin nan, za ku iya shigowa cikin wannan shiri kai tsaye domin tambaya ko kuma neman wani ƙarin bayani ta kan lambar waya kamar haka: 002491834344688. Sai mun ji daga gare ku. Malam Abdulwahab Anko.
Malam Aziz.
Ka fara ƙulla mana alaƙa tsakanin wancan lokaci da kuma waɗanda suka fara wato ainihin mulki a ƙasar Nijar, sai kuma muka ƙulla alaƙa da zuwa hutun rabin lokaci. A ci gaba da ƙulla mana wannan alaƙa.
Wannan gaskiya ne. To shi kenan. Kusan kamar yadda na ce maka, Hamza ya riga ya gama komai a nan wurin, amma hakan bai zai hana kuma in ce wani abu ba.
Na'am.
Idan muka waiwaya idan tafiya, musamman shekara ta 1800 ko kuma da 958 da 56.
Na'am. Na'am.
A wannan lokacin ne aka samu cewa De Gaulle, ko kuma kafin zuwan De Gaulle, shugaban Faransa na wannan lokacin, ya yi ikirari, ko kuma dama ko in ce tun shekara ta 1822 Nijar ta zama ƙarƙashin mulkin Faransa, wannan ha'in da na'in kowa ya sani.
Na'am.
A lokacin da shekara ta 1946 ta zo, To lokacin nan Niger ta zama kamar headquarter ce ta Faransa a Garba wannan Afirka ta Yamma.
Afirka ta Yamma.
Daga nan take ba da umarni ga sauran dauloli na ƙarƙashin mulkinta.
Umarni zuwa sauran. Na'am.
To lokacin da kusan shekara ta 1956 nan, to sai shugaba na wannan lokacin ya yi ƙoƙari na ya ga ya cire wariya ta launi tsakanin wakilai na 'yan Afirka da ke can cikin majalisa ta Faransa.
Na'am.
Lokacin aka samu wannan cire wannan matsalar ta insuriya ko kuma ta wariyar launin fata, to lokacin ne 'yan Afirka da ke cikin wannan zauri suka samu sakewa, aka saka musu mara su yi tsari, ma'ana suka samu dama har suka abin nan.
Wariyar launin fata. Na'am. Na'am.
To Nijar ma tana daga cikin daulolin da suka samu wannan damar, sai suka fara shu'uri, ma'ana suka fara ji yanzu me zai hana su ma su fara neman 'yancin kai a wannan lokacin.
Na'am. Na'am.
Su fara neman su ma yanzu su mulki ƙasar su, ba wai su zama wakilai ba daga ƙasashen su zuwa wannan zauri na abin nan.
Wato wannan dama da aka samu ta cire wariyar launin fata shine abun da ya yi wa wato manya-manya na Nijar ƙaimi.
Yawwa, ita ta 'yan Ba na Nijar kawai ba, da duk 'yan ƙasashen Afirka da suke ciki, don kowace ƙasa ta Afirka wadda take ƙarƙashin mulkin mallaka na Faransa tana da wakili a wannan zaure. To sai suka samu dama, suka fara ji a zukatansu cewa ya kamata a ce yau su ne suke jagorancin ƙasashensu, yawwa.
Na'am. Ba wasu ne ke jagorantar su ba.
Don haka a shekara ta 1957, a wannan lokacin ne suka fara wannan hoɓɓasa.
Na'am.
Bayan waccan da shida cirewa ne, da bakwai suka fara wannan hoɓɓasa. To zuwa da takwas, to lokacin nan sun fara shirya. A lokacin ma Nijar ta fara samun 'yancin kai, amma ƙarƙashin wasiya ta Faransa.
Na'am.
Ba a cire musu kayan da na state da suke so ba, suna ƙarƙashin wasiya ta Faransa.
Na'am. Ta Faransa.
To a lokacin da 60 ta zo, to lokacin ne aka ce an ba su 'yancin kai.
Na'am.
Wanda yake wakili na ƙasar Nijar a wannan lokacin shi ake ce Jibo Bakari. Wanda kuma a lokacin da aka yi wata sa'insa shi da mataimakin shi ko kuma mai abokin munafasa shi dai, abokin gwagwarmayar
Aikinsa. Na'am.
Gwagwarmaya.
shi, shine Diori Hamani.
Na'am.
To sai ya janye, sai ya bar ma Diori Hamani, sai ya ɗauki a matsayin shugaba na farko a Nijar a shekara ta 1060.
Na wancan lokaci. Na'am.
Sai ya fara da 61, wanda ya fara mulki daga shekara ta 1061 har zuwa shekara ta 1074.
Na'am.
To a lokacin da 71, to lokacin ne, ko in ce tun wancan lokacin har zuwa da 71 suna da alaƙa tsakaninsu da Faransa wadda suke gane ma juna. To a wani lokacin ne sai aka fara maganar cire uranium wanda muke amfani da shi.
Na'am. Wato ɗaya daga cikin albarkatun ƙasa da ƙasar Nijar ta mallaka.
Faransa za ta zo. Mumtaz. To lokacin nan aka fara magana yaya za a yi a cire shi, a yi aiki da waye da waye.
Na'am.
An ci gaba da wannan ƙoƙari na harkar uranium. To daga nan ne fa sai aka fara samun sa'in sa tsakankanin 'yan ƙasa, cewa wasu su yi suna maganganu dai. To wannan ta ba hukuma damar kama wasu daga cikin 'yan ƙasa a wannan lokacin.
Na'am.
To kuma bayan wannan sai aka rinka samu, aka samu wani fari wanda ya gallaza mutane, mutane suka samu kansu cikin matsaloli. To duba da
To amma bari in ɗan dakatar da kai.
ai ce kan biyo tarihi, shi yasa kaga na
Waccan sa'insa da ta wato ainihin faru, mutane na goyon bayan cire shi makamashin uranium ne ko a ba sa goyon baya?
eh. A kusan a lokacin ba wai suna sa sa ta wannan ɓangaren ba ne. Idan an cire kuɗin ba a san da kuɗin ke zuwa ba. Sa'in kuma na ce ma ga mutane na fama da an yi fari, abinci babu, wasu ababe dai, duk mutane na cikin wahalhalu a wannan lokacin.
Eh. Na'am.
To cece ku ce ta yawa, wannan ce tassa wannan General Seyni Kountché a shekara ta 1974 sai ya buga mishi juyin mulki.
Na'am.
Juyin mulkin da ya mishi ba kashe shi ba, sai ya cire shi daga wajen.
Na'am.
Salin kuma sai kama wasu daga ciki ya kukkulle su.
Muƙarrabansa, na'am.
A wannan shekara ta da 74 da 75 mutane suna cikin wahala a wannan lokacin. Amma bayan wannan an samu faraj, ma'ana zukatan wahalhalu sun yanke.
Yalwa.
Na'am.
Duk da yake mulkin na wancan lokacin mulki ne wanda yake kasan mulki na soji, ba a cewa Sai dai a ce alhamdulillah, amma mutane sun samu sauƙi na rayuwa a wannan lokacin.
Sama da wancan mulkin da aka baro na farar hula.
Sama da wancan mulki na wancan Diori Hamani da ya wuce a wancan lokacin. Bayan wannan shi kuma da ya kama, shi kuma bai tsaya ba sai da ya kai 1987. Kahin da 87 rashin lahiya ta kwantar da shi. Wanda ya mutu, ko in ce Allah ya karɓi rayuwar shi a Faransa ne ko kuwa an dawo gida ma ne, an je da shi dai Faransa, ciwo dai ya ciwo har dai Allah me ake cewa lokaci yayi.
Lokaci ya halinsa.
To sai dai mu ce Allah ya ji kansu da rahama.
Amin. Na'am.
Bayan ya yi kenan 87, to lokacin nan sai aka ɗauki mulkin aka baiwa wani babban soja da ake ce mishi Ali Shebu. Shi kuma ɗauki mulkin Nijar daga wannan lokacin daga 87 ya kai zuwa da 90 daidai.
Shekara 3 kenan.
Yawwa, shekara 3. To a cikin wannan damar da ya samu ta shekara 3, shi kuma ya yi fafutuka na ya ga shi ya mulki Nijar a wannan lokacin. To sai aka Shi ma soji ne, amma ya yi ƙoƙarin canje-canje don ya ga ya mulki Nijar a wannan lokacin sosai sosai.
A farar hula kenan ko a soja?
To an samu 'yan cewa ba musu ba musu, suka hito, musamman ɗalibai da ma'aikata suka hito suka ce ba su san wannan abu. To daga nan ne shekara ta 1990 daidai sai aka ɗauki wannan mulki aka baiwa riƙon ƙwarya. To riƙon ƙwarya da aka ba da shi kuma ya fara shekara ta 1991 ne. To shi kuma ya ji har zuwa da 92. A nan ne aka rinka tunanin ya za a yi, sai aka zo aka yi conference, shine Yawwa, ƙasa.
Wato taron ƙasa. Na tattaunawa.
Na tattaunawa. To daga nan da aka tattauna shine suka yi ƙoƙarin caccanza ƙa'idodi ko dokoki na zaɓe, na shugabanci, na waye na waye. Bayan 'yan Nijar lokacin da suke yi ma wannan, suka yi ma Ali Shebu gwagwarmaya, suka ce ba su demokradiyya suke so, to sai aka kawo musu tsari na demokrasiya. Da haka a shekara ta 1800 993 sai aka zo aka yi zaɓe, wanda a farkon shi ko kuma 6 watan 4 shine sai Mama Usman ya zo ya hau karagar mulki a wannan lokacin a Nijar. Shi kuma ya fara mulkin shi daga wannan shekara ta 1993 har zuwa da shidda. Kahin da shidda da huɗu ta zo, da huɗu a lokacin ne ya yi ƙoƙarin kawo haɗin kai. Lokacin da 'yan wannan 'yan tawaye suka taso suna tarjima, suna ba su yarda ba, su yarda ba. A shekara ta 1994 nan sai kira wasu aka yi sulhu, aka sasanta Tsakanin su da a zauna lahiya don Nijar ta zauna cikin kwanciyar hankali.
tsakani gaba ɗaya.
Bayan wannan da 95 sai aka zo aka yi zaɓen 'yan majalisa na shi wannan Majalisar tarayya ta shi ba ta wannan lokacin.
Majalisar tarayya kenan.
A lokacin nan ne kuma shi jam'iyyar shi dai hallau ita ta ci, duk da yake bata kawo daraja wadda take ta a zo a gani ba.
Na'am, ita ta kawo mafiya rinjaye.
Yawwa. To nan ne fa sai ya samu mataimakin shi ko kuma shugaban majalisa a wani lokaci, sai ya zama shine Hama Amadou. To daga nan sai aka samu sa'insa tsakanin shugaban kasa da kuma shugaban majalisa.
da kuma
Suka kasa fahimtar juna tun daga wannan lokacin har lokacin da Allah ya kawo Ibrahim Bari Mai Nasara.
Nasara,
shi kuma sai ya
Wato gani ya sa'insa ta yi yawa kenan.
Ta yi Yawa, an yi zama, an yi zama, an kawo, to ababe dai ba su zo yadda ake buƙata ba. To shi kuma ya zo ya daidaita sahun abin.
Shikenan.
Ya yi juyin mulki a shekara ta 1996. Bayan wata 6 da hawan shi, shi kuma sai ya ce yanzu ya kamata a yi sabon zaɓe. Sabon zaɓen da za a yi, ana yi kuma sai aka yi ilani, ma'ana aka yi sanarwar cewa Bari Mai Nasara shi ya ci wannan zaɓe. Yana
Wato ya cire kaki kenan na soja.
To a wani lokacin ban iya ganewa ya cire kaki ko bai cire ba, amma almuhimmi dai wannan shine abin da ya faru. To ba are lokacin da ya hau, ƙasa tana cikin ababe dai sun samu abin nan.
Akwai ɗan hayaniya.
Akwai hayaniya kaɗan kaɗan. To kuma ya iske ƙasar da ya ababe sai a hankali, musamman da tura mulkin mallaka ko kuma Turawa suka yi la'akari kamar cewa su a nasu fahimtar kamar kwacin mulki ya yi. Da haka sai suka ce taimakon da suke baiwa Nijar a wani lokacin za su cire hannayensu. Da suka ce sun cire hannayensu, da haka kasan ko ba suke baka ba, idan aka ce yau an cire harkar iktisadi a ƙasar ka, harka wannan tattalin arziki, za ka sha wahala. To ya buga ya buga, kuma bakin gwargwado matasa sun dawo yanzu sai Bare sai Bare, kowa shi yake so. Kowa duk wanda tashi ji yake ya samu su hamasa, matasa sun tashi, kowa shi yake.
To a wannan lokacin ya yi ƙoƙari ya fara zuwa irin Libya. Libya kuma lokacin tana ƙarƙashin takunkumi na tattalin arziki. Shine shak su farko, me yake cewa, mutum na farko da ya fara shiga wannan lokacin a Libya wanda cire mishi wannan takunkumi. To almuhimmi dai akwai wata hiya da zai yi. Ana cikin wannan halin, to yarda da na kusa da shi, yarda da su, kuma ya manta da cewa duniya dama ba ta da amana. To sai ya sa ya shagala, bai ɗauka cewa na kusa da shi zai iya gama da shi ba. To wannan a lokacin da zai tahiya, lokacin da shi kuma Dodo Malam Wanke ya zo ya mishi juyin mulki a shekara ta 1999. Ana cikin wannan da ya mishi wannan juyin mulki, shi kuma ya zo ya ɗauki riƙon ƙwarya na wata 9 daidai. Ana nan sai aka zo aka yi zaɓe, ko kuma aka shirya zaɓe na lokacin na, me ake cewa?
Zaɓen cike gurbi ko
La, zaɓe dai jahiz aka shirya zaɓe, wanda shi kuma Muhammadu ko kuma Baba Tanja da aka yi sanin shi, kowa ya san shi, sai ya zo ya ci zaɓe a wannan lokacin. Bayan wannan Baba Tanja ya yi shekarar shi guda 5 zuwa shekara 2004. Mutane sun ga aiki, sun ga ababe daban-daban. Tun lokacin mutane ba san aiki a ƙasa ba.
Talaka shi kuma ya yi ƙoƙarin.
Shi kuma a zuwan shi ne Baba Tanja talaka suka san. Musamman ya yi gine-ginen asibitoci guda 1000, makarantu guda 1000, komi ya tashi 1000 yake yi.
1000 yake.
Wannan ababen suka sa kowa sai ya shi yanzu Baba Tanja yake ra'ayi. Ta a wani lokacin Baba Tanja aka zo dauri na biyu, ko kuma ya ƙara neman abin nan wucewa gaba, kuma 'yan ƙasa suka ce Baba Tanja ci gaba, muna son ka. Ya ɗauka ya tahi, ya tahi zuwa shekara ta 2000 da ɗari da wannan da tara daidai. Lokacin shi ya ƙare kenan, tun da 10 ake yi dama. To a lokacin nan ya ce zai bari, kuma dai talakawa suka ce baba kai muke so ƙara.
A haka ɗin ma.
A haka ɗin ma. To akwai dama da ake badawa musamman idan irin wannan ta zo, duk da yake karya doka ne, kundin tsarin mulki ne.
kundin tsarin
Amma akwai dama da ake badawa ta yar fage ake cewa ta nuna idan kuna so kuna so, idan ba ku so ba ku so. To bayan an shirya wannan, ko kuma na ɗan baro muka shekara ta 2007, can Hama Amadu shine kasance wannan shugaban majalisa a lokacin. To a 2007 an samu mushkili tsakaninsu, wanda sai ya bar wajen, sai aka cike gurbin shi da shugaba da ake ce mishi Sani Umar. To ana cikin wannan cece kuce ta baba zai huce ko ba zai huce ba. To aka zo dai ƙarshe aka yi referendum, baba ya ci zaɓe a wannan lokacin. To baba ya yi ma turan mulkin mallaka ko kuma an can Faransawa tahadidi, ma'ana ya yi musu, me ake ce tahadidi?
Kamar Ya nuna
Manuniya.
Ya nuna musu cewa shi tsaye yake, dan a lokacin ya nuna musu sai sun ƙara kuɗin uranium, da sun dankwahe kuɗin uranium, ya ce lalle sai sun ƙara shi.
Ya yi fito na fito da su.
Aha, sa'ilin kun ɓangaren ababe musamman ayyukan da ya rinka yi. To Allahu alam, amma mutane suna ganin cewa wannan juyin mulki da aka zo aka yi Baba Tanja a wani lokacin kamar an kulla shi ne daga can wurin, saboda wanda juyin mulkin baba an ce baba ya ɗauke shi tamkar ɗan shi ma ne, bai tsammani. Kuma juyin da aka yi baba za ka juyi ne wanda kuma ba juyi aka ce aka yi taso mu je taso, aka je aka ce an yi juyin mulki. To wanda dai juyin mulkin shine Salou Djibo a shekara ta 2010 daidai ko kuma da tara da goma tamam. Shi kuma ya ɗauki daga 10 zuwa da 11. Tsakanin wannan biyun lokacin shi ma bai ba a ci cika shekara ko kuma shekara ɗaya daidai daidai, sai aka zo sabon zaɓe, wanda da aka yi sabon zaɓe shine shugaba mai ci yanzu Muhammadu Isu, sai Allah ya ba shi wannan mulki, wanda ya jima yana adawa kusan a wani lokacin shekara ta 16 yana adawa, sai Allah ya kawo shi a wannan kujera.
Ya ba shi wannan nasara.
To shi kuma zuwan shi sai ya zo nashi tsarin, wanda musamman tsarin da kawai na gaya muku Baban Tanja ya zo da tsarin shi na me likita 1000, asibiti 1000, 1000, komai da komai.
asibiti 1000, makaranta
Shi kuma sai ya zo da wani tsarin shi da ake cewa ɗan Nijar ka ciyar da ɗan Nijar. To wannan tsari ya ba mutane sha'awa kuma ya yi ƙoƙari. Musamman farkon mulki dai kowa na ganin kamar abin ba zai yi ba, saboda ya iske ba ya iske hukuma kusan ababen da sai addu'a. To amma duk da haka bai tsaya ba.
Nan ne ya ta shige da fice, musamman a ƙasashen waje, ana ce mishi me yake, me yake. Mu wanda bai san siyasa bai gane wannan ababen. Ashe shi kulla alaƙoƙi yake yi.
Tsakanin Nijar da wasu ƙasashe kenan ko?
tsakanin Nijar da wasu ƙasashe. Saboda a lokacin Baba Tanja, mutane talakan Nijar ne ya san mulki, ya san me ake ce mulki. Amma kusan lokacin Baba wannan Muhammadu Su, to lokacin ne aka san aiki a ƙasa. Bayan ya ƙare shi ma nashi, kuma ya nemi abin nan na biyu, wanda Allah nashi iko kuma ya sa ya yi najahi, ma'ana ya ci wannan zaɓe, wanda a hali yanzu dai har yanzu shine. Kuma ayyuka alhamdulillah suna nan muna ta gani a ƙasa, wanda kuma diplomasiya a ƙasar Nijar dai ba magana, da yanzu shekara ta 2019 kusan muna da taron Afirka a Nijar za a yin shi.
Masha Allah.
Da kuma sai dai a rinka gani, a rinka ji, amma yanzu dai alhamdulillahi Nijar ta hito da aka sai mu ce sallar da za a yi ta neman 'yancin kai, ta murna 'yancin kai, gaskiya muna murna sosai sosai.
To ina ganin gashi ka kwararo irin wannan tarihi haka sanka sanka, kusurfa kusurfa, kuma a haka ma an bada shi ne a taƙaice.
Wallahi a taƙaice ne.
To ina ganin ka kwararo, ga kuma lokaci yana ɗaga mana hannu.
Shi ma lokaci ya ƙare.
Eh, kafin mu rufe tabarmar, mu naɗe tabarmar shirin namu, domin wannan shiri namu insha Allah muna yi wa masu kallon mu albishirin cewa za mu ɗora akan inda muka tsaya a yau a mako mai zuwa. Kafin mako mai zuwa insha Allah muna so a miƙa wa 'yan uwa 'yan jamhuriyar Nijar saƙon murna da kuma wato ainihin jin daɗi da taya su murna na wannan biki da aka yi a jiya. Malam Abdulwahab.
To wallahi mu dai muna yi ma 'yan ƙasa, muna yi musu, muna yi wa kanmu saƙon barka da cika shekara 58 da samun 'yancin kai. Ko da na takarda ne, a ce maka kai 'yantacce ne, ya a ce kana riƙe ga hannun wani shi ke sarrafa ka. Alhamdulillah, mun gode Allah, kuma muna roƙo Allah ya maimaita mana fiye da haka.
Masha Allah. To Malam Attahir, a miƙa wa masu kallo da sauraro saƙon barka da 'yancin kai.
Yawa, to ina zan amfani da wannan kafar yada labarai ta New Africa sashen Hausa in gabatar da yani murnar ciko wannan zagayewa wannan rana ta 3 ga watan Augustus ta wadda ta faru a shekarun 1960. Yau 3 ga watan Augustus 2018 ya yi shekaru 58 cewa ƙasar Nijar ta samu 'yancin kai daga tura mulkin mallaka na Faransa. Ina ma al'ummar Nijar, gwamnatinta da talakawanta murna zaga wannan shekara. Allah ya nuna mun ta baɗi mu zan cewa a cikin masu a cewa bana ta hibara.
Masha Allah. To godiya da yawa.
Assalamu alaikum.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mu ma a nan muna miƙa a madadin gidan talabijin, ko mu ce hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na New Africa TV Hausa, muna miƙa wa al'ummar jamhuriyar Nijar saƙon murna da zagayowar ranar 'yancin kai, a inda a jiya jamhuriyar ta Nijar ta cika shekaru 58 da samun 'yancin kai da kuma yaye sarƙa daga hannun turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara jagoranci ya kuma sanya alkhairi da albarka. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa za mu ci gaba idan Allah ya kai mu. Naku Abdulaziz Rabiu Jikan Liman nake muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Bisalam.